Bismillahir Rahmanir Rahim wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan ma'anonin hadisan Riyadus Salihin. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata muna cikin bayani akan hadisan da suke nuni akan falalar jihadi, sai lokaci halinsa. Yau za mu tashi daga hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Na'am.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، أي العمل أحب إلى الله تعالى؟
Abdullahi dan Mas'ud yake cewa na ce, ya manzan Allah, wannan aiki ne ya fi soyuwa zuwa ga Allah Maɗaukaki?
قال: الصلاة على وقتها.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yin sallah a lokacinta.
قلت: ثم أي؟
Sai na tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam na ce, sai kuma wanne?
قال: بر الوالدين.
Sai ya ce, sai kuma biyayya ga iyaye.
قلت: ثم أي؟
Sai na ce, sai kuma wanne?
قال: الجهاد في سبيل الله.
Ya ce, sai kuma yaƙin ɗaukaka kalmar Allah.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي ذر رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Zarrin al-Ghifari, Allah ya yarda da shi, yana cewa
قلت يا رسول الله، أي الأعمال أفضل؟
na tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wannan aiki ne ya fi kowanne?
قال: الإيمان بالله والجهاد في سبيل الله.
Sai yake cewa imani da Allah da kuma yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
لغدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها.
Safiyantuwa izuwa ga yaƙin ɗaukaka kalmar Allah ko kuma yammantuwa izuwa ga yaƙin ɗaukaka kalmar Allah, to ya fi duniya da abin da ke cikinta.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya yarda da shi, ya ce:
أتى رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أي الناس أفضل؟
Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake tambaya shi cewa waye ya fi daga cikin mutane?
قال: مؤمن يجاهد بنفسه وماله في سبيل الله.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa muminin da zai yi yaƙi da kansa da kuma dukiyarsa saboda ɗaukar kalmar Allah.
قال: ثم من؟
Sai mutumin ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai kuma wa?
قال: ثم مؤمن في شعب من الشعاب يعبد الله ويدع الناس من شره.
Sai kuma muminin da zai hau wani tudu daga cikin tuddai ya ta bautar Allah ya kare mutane daga sharrinsa.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Sahal ɗan Sa'ad, Allah ya yarda da shi, yana cewa
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
رباط يوم في سبيل الله خير من الدنيا وما عليها.
Mutum ya tsara kansa don yaƙin ɗaukaka kalmar Allah ya fi masa duniya da abin da yake cikinta.
وموضع سوط أحدكم من الجنة خير من الدنيا وما عليها.
Gurin da ɗayanku zai sanya bulalarsa a aljanna ya fi masa duniya da abin da ke cikinta.
والروحة يروحها العبد في سبيل الله تعالى أو الغدوة خير من الدنيا وما عليها.
Yammantuwa da ɗayanku zai yi saboda yaƙin ɗaukaka kalmar Allah ko kuma ya safiyantu ya tafi yaƙin ɗaukaka kalmar Allah ya fi duniya da abin da yake cikinta.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن سلمان رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Salman, Allah ya yarda da shi, ya ce:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
رباط يوم وليلة خير من صيام شهر وقيامه.
Mutum ya ware kansa domin yin abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so, ya tsara kansa akan haka, to ya fi azumin wata ɗaya da kuma tsayuwa a dararen wannan watan.
وإن مات فيه جرى عليه عمله الذي كان يعمل وأجري عليه رزقه وأمن الفتان.
Idan mutum ya mutu a cikinsa, to aikinsa zai ci gaba da gudana wanda ya saba gudana, kuma za a gudanar masa da arzikinsa, kuma zai aminta daga mai fitinarwa.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن فضالة بن عبيد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Fadala ɗan Ubaid, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
كل ميت يختم على عمله إلا المرابط في سبيل الله.
Kowanne mamaci ana rufe fayil ɗinsa na rubuta masa ayyukansa daga zarar ya mutu, sai mutumin kawai da ya fita yaƙin ɗaukaka kalmar Allah, ma'ana ya toshe wata mafaka wacce kafirai za su iya cutar da musulmai a wajen yaƙi.
فإنه ينمى له عمله إلى يوم القيامة.
Saboda shi za a ci gaba da ƙara masa ayyukansa har zuwa ranar alkiyama.
ويؤمن فتنة القبر.
Za a amintar da shi daga azabar kabari.
رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح.
Abu Dawud da Tirmizi ne suka rawaito, kuma shi Tirmizi ya ce hadisin ingantacce ne.
وعن عثمان رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Uthman, Allah ya yarda da shi, ya ce:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
رباط يوم في سبيل الله خير من 1000 يوم فيما سواه من المنازل.
Mutum ya toshe wata mafaka a wajen yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah, to ya fi wa mutum kwana 1000 waɗanda ba wannan ba daga cikin masaukai. Mana ya fi masa ya zauna ya yi wata ibada ko kuma wani aiki na kwana 1000.
رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne ingantacce.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
تضمن الله لمن خرج في سبيله لا يخرجه إلا جهاد في سبيلي وإيمان بي وتصديق برسلي، فهو ضامن أن أدخله الجنة وأرجعه إلى منزله الذي خرج منه بما نال من أجر أو غنيمة.
Allah Maɗaukakin Sarki ya yi lamuni ga dukkan wanda ya fita yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah da kuma imani da Allah da gaskata manzannin Allah, ya shigar da shi aljanna kuma ya koma da shi gidansa da lada ko kuma ganima.
والذي نفس محمد بيده ما من كلم يكلم في سبيل الله إلا جاء يوم القيامة كهيئته يوم كلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na rantse da wanda raina yake a hannunsa, babu wani ciwo da za a ji wa mutum saboda yaƙin ɗaukar kalmar Allah face ranar alkiyama wannan ciwon mai shi ya zo da shi kamar yadda aka ji masa shi a wajen yaƙi.
لونه لون دم وريحه ريح مسك.
Launinsa irin launin jini, amma ƙanshinsa irin ƙanshin almiski.
والذي نفس محمد بيده لولا أن يشق على المسلمين ما قعدت خلاف سرية تغزو في سبيل الله أبدا.
Na rantse da wanda ran Muhammadu yake a hannunsa, in ban da kan na tsananta wa musulmai, to da ba wani yaƙi da za a fita face sai na fita tare da wannan yaƙin.
ولكن لا أجد سعة فأحملهم ولا يجدون سعة ويشق عليهم أن يتخلفوا عني.
Sai dai abin da ya sa ba zan fita kowanne yaƙi da za a fita a musulunci ba, saboda ba ni da halin da zan iya ɗaukan nauyin dukkan musulmai. Su kuma ba su da halin da za su iya ɗaukan nauyin kansu. Sannan kuma idan ba su fita tare da ni ba, to za su ji ba daɗi. Wannan shine dalilin da ya sa wasu yaƙuƙukan ba na zuwa sai dai na tura. Amma ba wai don ba na buƙatar ladan abin da za a samu a can ba a wajen Allah.
والذي نفس محمد بيده لوددت أن أغزو في سبيل الله فأقتل ثم أغزو فأقتل ثم أغزو فأقتل.
Na rantse da wanda ran Muhammadu yake a hannunsa, zan yi fata a ce In yi yaƙi saboda ɗaukar kalmar Allah a kashe ni, sannan Allah ya ƙara raya ni na sake yin yaƙi a kashe ni, sannan Allah ya ƙara raya ni in sake yin yaƙi a kashe ni.
رواه مسلم وروى البخاري بعضه.
Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Na'am.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
ما من مكلوم يكلم في سبيل الله إلا جاء يوم القيامة وكلمه يدمي.
Babu wani wanda zai ji ciwo a wajen yaƙin ɗaukaka kalmar Allah face ranar alƙiyama sai ya zo wannan ciwon nasa yana zubar da jini.
اللون لون دم والريح ريح مسك.
Launin ciwon irin launi ne na jini, amma kuma ƙanshinsa ƙanshin almiski ne.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن معاذ رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Mu'az, Allah ya yarda da shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
من قاتل في سبيل الله من رجل مسلم فواق ناقة وجبت له الجنة.
Duk wanda ya fita yaƙin ɗaukaka kalmar Allah kuma musulmi ne shi a kan taguwa, to aljanna ta wajaba a gare shi.
ومن جرح جرحا في سبيل الله أو نكب نكبة فإنها تجيء يوم القيامة كأغزر ما كانت، لونها الزعفران وريحها كالمسك.
Duk mutumin da aka ji masa ciwo a wajen yaƙin ɗaukaka kalmar Allah, to ranar alƙiyama wannan ciwon zai zo yana zubar da jini, amma launin jinin zai zama irin launin za'afaran, ƙanshin jinin kuma zai zama irin ƙanshin almiski.
رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن.
Abu Dawud da Tirmizi ne suka rawaito, kuma shi Tirmizi ya inganta hadisin.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
مر رجل من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم بشعب فيه عيينة من ماء عذبة فأعجبته فقال: لو اعتزلت الناس فأقمت في هذا الشعب ولن أفعل حتى أستأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فذكر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقال:
Abu Huraira yake cewa wani mutum daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wani tudu, akwai idon ruwa mai daɗi a wannan tudun, sai ya burge shi. Sai yake cewa ina ma da zan nisanci mutane in zo in zauna a kan wannan tudun. Sai ce kai, amma fa ba zan yi hakan ba sai na nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai mutumin ya je ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فقال: لا تفعل، فإن مقام أحدكم في سبيل الله أفضل من صلاته في بيته 70 عاما.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kada ka aikata, saboda ɗayanku ya tsaya a wajen yaƙin ɗaukar kalmar Allah to ya fi masa ya sallah ta shekara 70 a gidansa.
ألا تحبون أن يغفر الله لكم ويدخلكم الجنة؟
Wai ba kwa son Allah ya gafarta muku ne kuma ya shigar da ku aljanna?
اغزوا في سبيل الله، من قاتل في سبيل الله فواق ناقة وجبت له الجنة.
Ku yi yaƙi saboda ɗaukar kalmar Allah, duk wanda ya yi yaƙi a kan taguwarsa to aljanna ta wajaba a gare shi.
رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Tirmidhi ne ya rawaito kuma ya inganta hadisin, ya kyautata shi.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قيل يا رسول الله ما يعدل الجهاد في سبيل الله؟
An ce ya manzan Allah, menene kwatankwacin jihadi saboda ɗaukaka kalmar Allah?
قال: لا تستطيعونه.
Sai Annabi ya ce ai idan na gaya muku ba za ku iya aikatawa ba.
فأعادوا عليه مرتين أو ثلاثا كل ذلك يقول: لا تستطيعونه.
Sai suka maimaita masa wannan tambayar har sau uku, A kowace amsa da zai ba su yana cewa ba za ku iya aikatawa ba.
ثم قال: مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم القانت بآيات الله لا يفتر من صلاة ولا صيام حتى يرجع المجاهد في سبيل الله.
Sannan sai ya ce musu misalin wanda yake ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar yaƙar kafirai, to kamar misalin wanda yake yin azumi ne, yake yin tsayuwar dare, yake yin ibada ta hanyar karanta ayoyin Allah, baya tsayawa da sallan nan, baya tsayawa da azumin nan, har mujahidi wanda ya je ɗaukar kalmar Allah ya dawo. Ma'ana wanda zai iya samun ladan wanda ya tafi jihadi to shine wanda zai tsaya ya ta ibada, ya ta sallah, ya ta azumi, baya tsayawa tsawon kwanakin da mai yaƙin ɗaukar kalmar Allah zai yi yana yaƙi. Kaga ba wanda zai iya wannan, tunda mutum yana buƙatar tsayawa aƙalla ya shiga banɗaki. Na'am.
متفق عليه، وهذا لفظ مسلم.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Na'am.
وفي رواية البخاري أن رجلا قال: يا رسول الله، دلني على عمل يعدل الجهاد.
A wata ruwaya ta Bukhari wani mutum ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka nuna min wani aiki mana wanda yake daidai da jihadi.
قال: لا أجده.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba na iya tuna wani aiki wanda yake daidai da jihadi.
ثم قال: هل تستطيع إذا خرج المجاهد أن تدخل مسجدك فتقوم ولا تفتر وتصوم ولا تفطر؟ فقال: ومن يستطيع ذلك؟
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ce masa za ka iya shiga masallacinka idan mai jihadi ya tafi jihadi, ka yi tsayuwar dare ba za ka daina tsayuwar nan ba, ka yi azumi ba za ka sha ruwa ba. Sai mutumin ya ce, ya manzan Allah, waye zai iya yin wannan? Ai ba wanda zai iya.
وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Huraira yake cewa manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce,
من خير معاش الناس لهم رجل ممسك بعنان فرسه في سبيل الله يطير على متنه كلما سمع هيعة أو فزعة طار على متنه يبتغي القتل أو الموت مظانة.
yana daga cikin mafi kyawun rayuwar mutane mutumin da yake riƙe da linzamin dokinsa ya dinga tashi yana zabura akan wannan dokin duk sanda ya ji wata ƙara ko kuma wata firgita, ya tafi da gudu akan wannan dokin nasa, kawai yana neman a kashe shi ko kuma inda mutuwa take.
أو رجل في غنيمة أو شعفة من هذه الشعف أو بطن واد من هذه الأودية يقيم الصلاة ويؤتي الزكاة ويعبد ربه حتى يأتيه اليقين، ليس من الناس إلا في خير.
Ko kuma mutumin da yake cikin wani kwari yana tsayar da sallah, yana ba da zakka, yana bauta wa Ubangijinsa har mutuwa ta zo masa. A lokacin mutane kuma sun kasance ba wani alkhairi tare da su.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga shi Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce,
إن في الجنة 100 درجة أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله، ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض.
a aljanna akwai wasu darajoji guda 100 waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanaje su ga masu yaƙin ɗaukaka kalmar Allah, tsakanin kowaɗanne darajoji guda biyu kamar tsakanin sama da ƙasa ne.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Abu Sa'idin al-Khudri daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce,
من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا وجبت له الجنة.
duk wanda ya